Al'amin da Gash kashi na biyu. Alhaji Ɗan Asabe babban abokin daɗin Al'amin ne, kuma maƙocinsa ne a nan ƙasar Spain. Sun shaƙu sosai, komai nasu tare suke yi, haka ma 'ya'yansu ba sa rabuwa. Alhaji Ɗan Asabe yana da mata ɗaya, Hajiya Sadiya, ita ce uwar gidansa, yaranta biyar, biyu maza uku mata. Zayad abokin Al'amin ne na ƙud da ƙud, shi ma shine babba a gurinsu, sai ƙaninsa Mas'ud, sai kuma mai binsa Suhailat, sai ƙannenta biyu. Zayad shi ma rayuwarsu ɗaya ne da Al'amin, shi yasa abotar tasu ta zo ɗaya. Al'amin yana da shekara 12 a duniya yayi haddar Alƙur'ani da sauran littattafai na addini. Masanin Alƙur'ani ne sosai, sai dai ya sani amma baya aiki da su. Sai dai akwai sallah akan lokaci, don gaskiya duk shaƙiyancinsa Allah bai bashi ikon wasa da sallah ba. Yana ƙoƙari sosai wajen kiyaye dokokin Ubangiji a kansa. Yana shekara 25 ya zama babban likita mai zaman kansa wanda ko a can ƙasar Spain ɗin suna alfahari da shi sosai. Kusan shekara 8 da fara aikinsa kafin su koma Najeriya gaba ɗayansu, suka bar Alhaji Ɗan Asabe a can da iyalansa, dan shi ya ce ba yanzu yake da burin dawowa ƙasar ba. Al'amin tun da ya dawo ya fara aiki a asibiti wanda burinsa kenan, amma hakan bai sa ya daina business ba tare da dadinsa. Ko ina yana nan yana neman na kansa sosai. Hausawa suka ce ka bi faɗin malam amma kar ka bi halinsa. Dan Al'amin kam ba abin da baya sha na su giya da duk kayan maye turƙashi. Ƙwararre ne a wannan gefen, kuma wai yana mazaunin babban likita. Baya neman mata sosai, budurwarsa ɗaya Victoria wacce ake cewa Vicky. Daga ita bai taɓa sanin wata ƴa mace ba a duniya, saboda shi Allah ya yi shi mutum ne mai ƙyama sosai. Ita ma da ƙyar ta shawo kan shi ta hanyar shayar da shi Desire tablet. Ba a hayyacinsa ya kusance ta ba, a lokacin da ya farka ya ga abin da ya faru, ba ƙaramin duka yayi wa Vicky ba, sai da ta yi jinyar jikinta sosai. Ita kuwa kamar mayya ta ƙi rabuwa da shi, ya zamana tun daga wannan lokacin suke mu'amala kamar mata da miji har wa yau. Daddy da Mommy duk sun san halin da yake ciki, duk sun san komai, suna gudun ɓacin ran shi ne da kuma soyayyar da suke masa wanda ba sa iya tsawatar masa gudun ɓacin ransa. Shi yasa kawai kullum a cikin yi wa Al'amin addu'a suke yi. Ba irin macen da ba a kawo mishi ya zaɓa ba don ya bar gurɓataccen rayuwar da yake yi, amma ya ƙi dainawa. Sun sa mishi ido sun kuma bi shi da addu'a. Al'amin da Zayyad da kuma Faisal abokai ne sosai waɗanda halinsu ya zo ɗaya. Bambancin kawai su ba su da ɗaurewar fuska saɓanin Al'amin da kuma fuskarsa kaman bai taɓa dariya ba sam, baya da sake fuska wai don gudun raini. Ko Vicky ma ita take bin sa, amma bai taɓa neman ta da kanshi ba, dan shi a ganin shi ko matar shi bata isa ya bi ta ba, ballantana ita 'yar bariki. Victoria ga bala'in tsoron Al'amin take sosai, sai ka ce ubanta. Zayat ma yana neman mata sosai kuma Hausawa me sosai kuma haka ma Faisal, duk ƙanwar ja ce, shi yasa abotar su tayi daidai. Baba Musa Sarkin Kano ƙanin Alhaji Su'ad ne, bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, shi yasa yake kiran Al'amin da Prince. Shi kuwa Al'amin shi ma kaman ubansa, idan akwai abin da ya tsana bai wuce a kira shi da Prince ba, saboda kwata-kwata ba tsarin sarauta a plan ɗin shi. Gashi kuma duk family ɗin ba ɗa namiji sai shi kaɗai. Hajiya Zabau amaryar dad ɗin Al'amin, ita ma 'ya'yanta mata take haifa har su huɗu, Allah bai taɓa bata ɗa namiji ba. Hakan ne ya ƙara sa mata tsanar Al'amin da mom ɗinsa a zuciyarta sosai. Wannan kenan kaɗan daga cikin tarihin wannan families ɗin. Ci gaban labari. Al'amin ya shiga tunanin maganar Alhaji Ɗan Asabe ne wai zai bashi Suhaila, yarinyar da ko kaɗan bata cikin tsarin matar da yake mafarkin mallaka, sai dai kuma ba zai mishi musu ba. Turka shi. Washe gari da safe bayan an gama breakfast, suna zaune a falo gaba ɗayansu mutan gidan. Sakamakon yau Asabar Daddy baya fita, Al'amin kuma sai bayan la'asar yake fita hospital ranar weekend. Kaman daga sama suka ji ƙarar jiniya, Dad yayi murmushi ya ce, "Brother, akwai zuwan bazata." Al'amin ya ce, "Kaman Daddy King ko?" Dad yayi murmushi ya ce, "Ka faɗi sunan nan a gaban shi, ka faɗi sunan nan a gaban shi, babu ruwana, ka san halinsa." Mom ta ce, "Ai fa ka san shi, ai kar ta san kar Dariya suka yi, dama aƙidar ku ɗaya. Al'amin ya murmushi ba tare da ya ce komai ba. Mai martaba Alhaji Musa ne ya yi sallama a falon yayan nasa. Alhaji Su'ad ya tashi ya ce, "Haba brother, ai da ka aika sai na zo ma. Ai Allah ya baka tunda kai kake mulkan mu." Mai martaba ya murmushi ya ce, "Yaya kenan, baka rabo da tsokana." Al'amin ya tashi ya ce, "Welcome, Daddy." Mai martaba ya kai kallonsa kan Al'amin ya ce, "Come on, my prince, zo gurin Daddy mana." Al'amin ya murmushi ya ƙarasa ga mai martaba ya rungume shi ya ce, "Ya naka aikin?" Ya ce, "Alhamdulillah, Dad." Ya ce, "Masha Allah, a dage da taimakon jama'a." Mom ɗin Al'amin ta ce, "Su yallaɓai hankali ya koma kan ɗa. Ba a maganin kowa a falon sai dai shi kaɗai." Murmushi ya ce, "Kin ga laifin uban ɗan da bai ga mutane a falon ba saboda ɗansa ya faɗa yana dariya. Saboda ɗansa, okay, saboda ɗansa ya faɗa yana dariya." Daɗin Al'amin ya ce, "Faɗa mata dai." Murmushi mom ta yi dan yadda kanin mijin nata yake nuna kulawar shi akan ɗanta tilo. Ɗan natan abin yana mata daɗi sosai. Kiran Al'amin aka yi a waya yasa ya fita a falon. Mai martaba ya nemi wuri ya zauna ya ce, "Yaya, magana na zo mu yi akan Prince. Ba zai yiwu a sa mishi ido haka ba, ba tare da ya yi aure ba. Bayan ba abin da yake nema a rayuwa bai samu ba. Yanzu yana cikin shekara 37 kenan a lissafi na. Saboda haka na yanke shawarar haɗa shi da aure da 'yar uwarsa Aimana." To, da Suhaila za a yi ko da Aimana? Dad da Mom suka kalli juna. "Wannan hukuncin da na yanke ne shine na zo na faɗa maka in ji naku ra'ayin akan hakan." Daɗin Al'amin ya yi gyaran murya ya ce, "Haba brother, har akwai hukuncin da zaka yanke akan Al'amin ya zama bai mun ba?" Ikon Allah. "Ai Al'amin ɗanka ne, don haka ka sa wa ranka auren kaman an yi an gama. Wannan kuma shine tuwo na mai na." Ya kalli mom ɗin Al'amin ya ce, "Ko ba haka ba?" Ita ma cike da jin daɗi ta ce, "Hakan ma yayi kyau." Daɗin Al'amin ya ce, "Amma wani hanzari ba gudu ba." Nan ya kwashe masa yadda suka yi da abokin shi Alhaji Ɗan Asabe ya sanar da mai martaba. Murmushi mai martaba ya ce, "Wannan ai ba wani abu ba ne ba, tunda daman ai shi mijin mata huɗu ne. Wannan ba komai ba ne, sai a aura mishi duka." Mom ta ce, "Ai gatan sai ya mishi yawa. Ina laifin a fara da ɗayar tukunna. Idan ya iya riƙe ta sai a ƙara mishi." Ta ƙarasa tana dariya. Sosai maganar ta ya ba su dariya. Mai martaba ya ce, "Wa ya faɗa miki Prince ragon namiji ne? Ai ko huɗu aka bashi a rana zai iya riƙe, ballantana biyu." Daɗin Al'amin ya ce, "Kai dai kana bin bayan ɗanka kawai." Suka yi dariya gaba ɗayan su. Mom ce ta kalli ƙofar falon ta ga Al'amin ya yi mutuwar tsaye. Duk suka mai da kallon su gare shi. To fa jama'a, yanzu aka fara wasan. Mu ci gaba da zuwa. Mai martaba ya ce, "Ƙaraso mana, my prince." Al'amin ya ƙaraso jikinsa a sanyaye. Nan mai martaba ya ce, "Na san dai ka riga ka ji abin da nake faɗa. No need in sake maimaita maka, saboda haka ka shirya mata biyu za a yi maka, za a aura maka rana ɗaya." Al'amin zai yi magana mai martaba ya ɗaga masa hannu ya ce, "Kar ka ce komai, prince. Ai mun baka dama ka yi wasa da damar ka. To yanzu lokacinmu ne mu iyayenka. Kai ai mijin mace huɗu ne, kar ka damu. Ka ji, Allah ya maka albarka." Kasa magana da gashi, no? Kasa magana da gashi yayi. Mom dai tana kallon fuskar ɗanta ta san ranshi ya gama ɓaci sosai, ba yadda ya iya ne kawai. Ya san halin uncle ɗin nasa baya wasa. Shi yasa ko sake ɗagowa daga tsunkuyar da kansa yayi da bai sake yi ba. Saboda takaici, wai kamar shi za a yi wa aure da matan da bashi da burin mallakar irinsu a matsayin matan aurensa. Ita Suhaila ƙanwar Zayad ta yi karatu a can Spain, komai nata na Turawa take, duk da yana son wayewar mace, shi kwata-kwata Suhaila bata taɓa burge shi ba, bare har ya ji sha'awar aurenta. Sai kuma Aimana yar Daddy King kuma uncle ɗinsa, ita ma dai halin su kusan ɗaya ne da Suhaila. Gaskiya shi fa an shiga haƙƙinsa. Wallahi ina zai kai su bayan ba sa cikin tsarinsa? Duk wannan tunanin yana yi ne a zuciyarsa yayin da kansa yake sunkuye. Mai martaba ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya shiga ya ce, "Ina son ka samu lokaci ka je ku gana da matan naka, dan ba za a ɗau wani lokaci ba za a ɗaura auren. Ka fara zuwa wajen ita 'yar abokin daɗin naka kafin ka zo gurin 'yar uwarka, ka ji ko?" Da gashi ya ce, "To, Daddy." Ya ce, "Yawwa Prince, Allah ya maka albarka magajin sarki." Daɗin Al'amin ya yi murmushi ya ce, "Lalle kuwa za a ga Prince kuwa a nan."
Kullum da ƙananun kaya, ni anya ma na taɓa ganin son da manyan kaya kuwa, ballantana har ya bari a naɗa mishi rawani. Mom dariya tayi ta ce, "A'a, yana sawa ranar sallah." Gaba ɗaya suka yi dariya amma banda Al'amin. Daddy ya ce, Shirme abinda yana dawowa daga masallaci idin zai cire ya ajiye su, ba zai sake sawa ba, ina amfanin sa?" Mai martaba ya ce, "Ba komai, a hankali zai saba da kayanmu na gargajiya, ko Prince?" Murmushin dole yayi kawai da gashi yayi wa Daddy King. Wayar shi ne yayi ringing, yayi excusing kansa ya fita ya amsa wayar. Hira sosai mai martaba yayi da wansa kafin yayi sallama ya tafi. Tare suka fita da daddyn Al'amin. Mom kuwa ta tashi ta koma part ɗinta. Suhaila zaune kusa da daddynta suna cin abinci. Daddy ya sanar da mom ɗinta yadda suka yi da Alhaji Su'ad akan maganar Al'amin da Suhaila. Mom ɗin Suhaila ta ce, "Yanzu mata biyu za a aura mishi rana ɗaya kenan?" Alhaji ɗan Asabe ya ce, "Ƙwarai kuwa, da ƴar ƙanin shi Musa sarkin Kano." Suhaila ta taɓe baki ta ce, "Ba dai wannan ƙatuwar ba wacce muka yi digiri tare?" Alhaji ɗan Asabe ya ce, "Oho muku, kun san wannan baƙin cikin binciken sai mata." Mom ɗin Suhaila ta ce, "Ai kuwa dai ita ce dai, dan babbar ƴarsa ai ta yi aure, da ƙaramar kuka yi school." Suhaila ta ce, "Amma wallahi ni ba a kyauta mun ba. Na fi son na zauna ni ɗaya da Al'amin ni kaɗai ba tare da wata ba." Ta tashi ta gudu tana kuka ta yi hanyar ɗakinta. Daddynta yana kiranta, ina har ta shige ciki. Mom ta ce, "Bar ta, zan je na rarrashe ta. Amma kuwa idan haka ne ya kamata mu zage dantse wajen fitan kunya a wannan bikin, dan ka san bikin kowa zai ji da kansa. Abu ya haɗa da ƴan ƙarya, kai ka san uwar yarinyar nan kuwa Aimana da ƙaryar arziki." Alhaji ɗan Asabe ya ce, "Wannan haka yake, ba abin da zai gagara, ai za mu san yadda za mu tsara komai." Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗaga ya ga babban ɗan shi ne Zayat. Ya ce, "A mutan Spain, ko dai kana hanya ne?" Zayat ya ce, "Yes Dad, za mu yi landing by 2, a turo driver ya ɗauko ni." Daddynsa ya ce, "That's my boy, ai ƙanwarka za ta zo ɗauko ka." Ya ce, "Okay Dad." Mom ɗinsa ta yi murmushi ta ce, "Sarkin rigima zai dawo kenan. Kunnen mu ba sakat kuma." Daddyn Suhaila ya murmushi ya ce, "Ina ruwanki da rigimarsa, ɗan daddy ne." Ta ce, "Shi ma sai ya zo ya fito da nashi matar ɗin a haɗa su." No, ta ce shi ma sai ya zo ya fito da nashi matar a haɗa su da ƴar uwar shi. Daddyn Suhaila ya ce, "Da ya fi kam." Da ƙyar mom ɗin Suhaila ta rarrashe ta akan ta shiru, ai kowacce da salonta za ta zauna. Kuma ba abin da Aimana za ta nuna miki, ke ma ai kina da kyau sosai. Na san idan har kika aure shi zai so ki fiye da ƴar uwarta tasa ma. Murmushi ta yi jin abin da uwarta ta ce har ta samu ƙwarin gwiwa. Zayat ne ya kira wayar Al'amin. A lokacin Al'amin ya shiga wanka, sai da ya fito ya ga miss call ɗin, ya bari idan ya gama shiryawa sai ya kira shi. Yana kan goge kansa da haɗaɗɗen towel ɗin shi wanda ba abin da yake fitarwa sai ƙamshi. Dan Al'amin yana matuƙar son ƙamshi sosai. Wayarsa ce aka sake kira, ya ɗauka yana murmushi. Zayat ya ce, "Dagash, dagash, dagash." Al'amin ya murmushi kawai ya ce, "To ɗan iska, zaka fara ko?" Zayat ya ce, "Ai ka ji matsalata da kai. Kai kuma to by 2 p.m. zan yi landing a airport." Al'amin ya ce, "Wow, amma na ji daɗin dawowarka sosai, but yau ina da tiyata a hospital by 2, da sai na zo airport ɗin na ɗauke ka da kaina." Zayat ya ce, "No, not bad, don't worry my friend. Suhaila za ta zo ta ɗauke ni." Daga nan Al'amin bai sake cewa komai ba, suka yi sallama. Yana gama shirinsa cikin wani suit mai bala'in kyau sosai, dan ba zan iya faɗa muku irin kyawun da Al'amin ya yi ba, sakamakon ya fi gaban kwatance. Ya ɗauki farin glass ɗinsa wanda ya ƙara bayyana da ainihin kyawu da Allah ya yi wa Al'amin. Ya ɗauko briefcase ɗin shi ya rataya ya yi waje. Bayan sati 2, Al'amin na zaune a ofis ɗinsa yana duba patient ɗinsa. Bayan aiki ya yi sauƙi ne sai ya ji an yi knocking, ya ce, "Yes, come in." Ba kowa ba ne sai Zayat ya shigo da sallama. Al'amin ya amsa ya ce, "Ka ji ɗan iska, sai ka ce wani mutumin kirki." Suka yi dariya gaba ɗayansu tare da sake cafke hannunsu irin na niggas ɗin nan. Zayat ya ce, "Da ɗan banza ne?" Zayat ya ce, "Wai har ƙura za ta ce wa kare maye?" Al'amin murmushi ya kawai yayi, wanda dama ba abin da yake yi ba abin da yake wanda ya fi hakan. Zayat ya ce, "Ango, ango, amma ka san Allah, da su Daddy za su ji magana ta su barka ka zaɓi mata da kanka, amma sun tashi sun haɗa ka da Suhaila da Aimana, Duk da Suhailan ƙanwata ce, na san bata cikin tsarin macen da kake so ta zama mallakinka. Alamin ya ɗago kai ya kalle shi kaɗan ya ce, Kai fa ka fiye surutu." Zayat ya ce, "Ba surutu ba ne, na san waye kai, na san irin macen da kake so kana lissafa min, wanda duk cikinsu babu wacce take da wannan qualities ɗin." Dagash bai ce komai ba, ya duba wristwatch ɗin shi ya ce, "Kai, ya kamata mu je mu yi lunch fa." Zayat ya ce, "Wai har yanzu baka daina komawa gida yin lunch ba? Ba za ka bar mom ta huta ba ne?" To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi comment, ku mana liking, sannan ku yi subscribing. Mu haɗu a page na gaba.